Trump ya ce yana duba yiwuwar tsananta hare-hare kan Iran yayin da rikici ke faɗaɗa a Gabas ta Tsakiya. Gobarar daji ta tilasta wa mutane sama da 160,000 barin gidajensu a Faransa da Spain. Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya na ziyara a Siriya a karon farko tun bayan shekarar 2009. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa yana nazarin yiwuwar ƙara tsananta hare-haren bama-bamai kan Iran a daidai lokacin da rikici ke ci gaba da yaɗuwa a Gabas ta Tsakiya bayan da Saudiya ta fara kai hare-hare kan mayaƙan Huti na Yemen. Kafafen yada labaran Amurka sun ruwaito cewa Trump ya gudanar da wata ganawa da manyan mashawartansa domin tattauna yiwuwar faɗaɗa aikin soja a kan Iran. Sai dai shugaban ya shaidawa manema labarai a fadar White House cewa har yanzu bai yanke hukunci na ƙarshe ba, sannan kuma gwamnatin Amurka na ci gaba da tattaunawa da shugabannin Iran. Trump ya kuma yi gargaɗin cewa Iran na da zaɓi biyu, walau ta cimma yarjejeniya da Amurka ko kuma ta fuskanci hare-hare mafi tsanani fiye da na yanzu. Sai dai a nata ɓangare, rundunar sojin ko kuma rundunar juyin juya halin musuluncin Iran ta yi gargaɗin kai harin ramuwar gayya a dukkan sansanin sojin Amurka da ke Gabas ta Tsakiya, tare kuma da yin kira ga fararen hula da su guji duk wuraren da sojojin Amurka ke zaune. Saudiya ta kai hare-hare ta sama a ranar Juma'a kan birnin Hudaida, tashar jiragen ruwa da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan Huti a yammacin Yemen, bayan da 'yan tawayen suka kai hare-hare kan jiragen ruwa da ke zirga-zirga a tekun Bahar Maliya. Mayakan na Huti, waɗanda ke samun goyon bayan Iran, sun zargi Saudiya da kai hare-haren kan muhimman kayayyakin fararen hula, tare da yin alƙawarin mayar da martani mai zafi. Rahotannin da aka tattara daga yankin sun yi nuni da cewa hare-haren sun lalata wasu cibiyoyin sadarwa da ke ƙarƙashin hukumar sadarwa ta Yemen da kuma wasu wurare a tsibirin Kamaran da ke kusa da Hudaida. Kana kuma kafar yada labarai ta 'yan Huti ta ce lamarin ya yi sanadin jikatar mutane biyu. A safiyar wannan Asabar, mayaƙan na Huti sun ce sun kai hari da makami mai linzami a kudu maso yammacin Saudiya a matsayin martani da kuma gargaɗi ga Riyadh, lamarin da ke nuna tsanantar rikici a tsakanin ɓangarorin biyu da suka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Afrilun 2022 wadda ta rushe a ranar 13 ga wannan wata na Yuli. Fiye da mutane 60,000 sun tsere daga, wato 160,000 sun tsere daga gidajensu tun daga tsakiyar makon nan zuwa yau, sakamakon mummunar gobarar daji da ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasashen Faransa da Spain. A Faransa kaɗai gobarar ta ƙone fiye da hekta 22,000 na ƙasa, adadin da ya ninka girman birnin Paris har sau biyu, tare kuma da lalata gine-gine kusan 100, lamarin da ke zama gobara mafi girma da aka samu a bana. Munin lamarin ya kai Spain ga neman taimako ta hanyar tsarin kare fararen hula na Tarayyar Turai, kuma tuni ƙasar Girka ta amince ta tura mata da jiragen kashe gobara guda biyu, yayin da ita ma ƙungiyar EU ta sanar da tura jirage huɗu zuwa Spain, sannan uku zuwa Faransa. Faransa da Spain sun danganta yawaitar gobarar da fari da kuma tsananin zafi da ya addabi yammacin Turai tun daga watan Yuni, wanda ya sa gandun daji da ciyayi suka zama masu saurin kamawa da wuta. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa Siriya a wannan rana ta Asabar domin nuna goyon baya da ƙarfafa gwiwa ga matakin sauyin siyasa da ƙasar ke kai bayan kwashe fiye da shekaru 13 na yaƙin basasa da ya lalata ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na gwamnatin Siriya Sana ya ruwaito cewa ministan harkokin wajen ƙasar shine ya tarbi Guterres da tawagarsa a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Damascus, fadar gwamnati. Wannan dai ita ce ziyara ta farko da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai Siriya tun bayan ziyarar Ban Ki-moon a shekarar 2009, kuma ana sa ran ziyarar ta Guterres za ta mayar da hankali kan tallafawa sauyin siyasa da ƙarfafa zaman lafiya da kuma ƙoƙarin farfaɗo da ƙasar bayan shekaru masu yawa na rikici da ya janyo asarar rayuka da lalata manyan ababen more rayuwa. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya samu sassauci na wucin gadi a rikicin siyasar da ke neman yin awon gaba da shi, bayan da wata kotu ta amince da dakatar da binciken da ake yi a kansa kan zargin badakalar kuɗaɗe. Hukuncin kotun zai ci gaba da aiki har zuwa farkon watan Satumba mai zuwa, lokacin da Ramaphosa zai nemi kotun ta soke rahoton wani kwamitin bincike Da ya ce akwai yiwuwar ya karya kundin tsarin mulkin ƙasar. Wannan rikici da ake wa laƙabi da Farmgate ya ɗauko tushe ne a shekarar 2020 bayan satar wasu kuɗaɗen waje da aka ɓoye a cikin kujerar zama a gonar shugaban ƙasar, lamarin da Ramaphosa ke ci gaba da musantawa. Duk da wannan rikici dai, Ramaphosa na ci gaba da samun cikakken goyon bayan jam'iyyarsa ta ANC, abin da ke nuna cewa zai iya tsallake duk wani yunkurin tsige shi idan har batun ya kai wannan mataki a gaban majalisar dokokin ƙasar. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, sai a gyara zama domin sauraron sharhunan bayan labaran.
DW sharhunan bayan labarai.
Madalla. Masu sauraro, barkanmu da wannan safiya da fatan mun wayi gari lafiya. Aliyu Abdullahi Imam ne zai kasance da ku cikin sharhunan bayan labaran. A Najeriya ana ci gaba da samun karuwar matasa masu shiga harkokin siyasa da nufin taka rawa wajen kawo sauyi da kuma samar da kyakkyawan shugabanci. Matasan 'yan siyasa na bayyana manufofinsu da kuma darussan da suka ɗauka daga kurakuran da aka yi a baya domin gina kyakkyawar makoma ga ƙasa. Sa'ad Sa'id Abubakar ya tattaro mana kaɗan daga cikin tattaunawar da abokin aiki ya yi da ɗaya daga cikin matasan 'yan siyasan a jihar Katsina da suka ƙuduri aniyar shiga siyasa. Sai a yi sauraro lafiya.
Farko dai sunana Barista Barau Dahiru Mangal, wanda aka fi sani da Barista Abba, kuma ni ɗan jihar Katsina ne daga Katsina Local Government. So kuma ni ne ɗan takarar majalisar tarayya da zai wakilci ƙaramar hukumar Katsina insha Allah a ƙarƙashin jam'iyyar mu ta APC mai albarka.
To za mu so mu ji me ya ja hankalinka fitowa wannan takara ta majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Katsina a jihar Katsina.
Da farko dai abin da za ni ce gaskiya, ainihin abin da ya jawo hankalina shine domin muna kallon muna da role da za mu shigo cikin wannan hidima mai playing wajen ganin mun taimaka ma matasa ire-irenmu, kuma muna kallon ainihin gudunmuwar da muka bayar a wajen wannan tafiya za ta taimaka wajen jawo matasa su ƙara shigowa, su ƙara ba da tallafinsu, su ƙara ba da taimakonsu wajen taimaka ma wannan ƙasa tamu mai albarka domin ganin mun ciyar da wannan ƙasa tamu gaba insha Allah.
To a matsayinka na matashi ka samu wannan takara, ko akwai wani ƙalubale da kake fuskanta kawo yanzu?
Alhamdulillah, ita dai siyasa ba za a ce babu ƙalubale ba, amma dai muna ƙara gode ma Allah sosai domin duba da tun daga dai lokacin da muka fito gaskiya mun samu karɓuwa sosai a wajen mutane, kalar soyayyar da muka gani da goyon baya da muke gani daga mutane tun daga ma na nan local government da jihar mu da ma wajen jihar, mutane lallai sun yi murna ganin shekarunmu da kuma cewa mu matasa ne. Wannan ma ya ƙara encouraging ɗin mutane bayan matasa, sannan daga Katsina State ma nan daga jihar Katsina mun samu 'yar takara yanzu mace wadda insha Allah za ta wakilci ƙananan hukumomin da Mani da Bindawa.
To duk da kalubalen da ake fuskanta a wannan takara, me ke ƙara ma ƙwarin gwiwar jajircewa a wannan takara da kake?
To gaskiya babu abin da yake ƙara mani ƙwarin gwiwa a duka wannan hidimai da ya wuce abin da nake da shi akan a cikin zuciyata na yanda za mu ga in Allah ya so ya yarda mun taimaka mun tallafa ma matasa da mata wajen ainihin sassauta wannan matsatsalu da muke da su na rashin aikin yi da kuma rashin zuwa makaranta in Allah ya so ya yarda.
Idan Allah baka wannan kujera kai in an ci zaɓe, akwai wani abu da kake burin da aka iya canza kwara guda mu ɗau guda ɗaya?
Gaskiya ni abin da duk ya fi damuna shine issue na karatu.
Harkar ilimi.
Harkar ilimi.
Ta matasa.
Harkar ilimi ta matasa. Wannan shine abin da ya fi damuna. Sai abu na biyu, magana aikin yi. So gaskiya in Allah ya bani dama na je wannan wuri, to su ne abubuwan da duk dai zan yi channeling most of energy nawa dai.
A gaida Sa'ad Sa'id Abubakar da tawagarsa. A dai tarayyar ta Najeriya, yayin da kalubalen yada labaran ƙarya da kalaman ƙiyayya ke ci gaba da barazana ga zaman lafiya a Najeriya, ƙungiyoyin Musulmi da Kirista sun bullo da sabbin ƙa'idoji domin tabbatar da sahihancin bayanan da ake yadawa a kafofin sada zumunta. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba yadda wannan yunkurin zai taimaka wajen daƙile tashin hankali da inganta zaman lafiya tsakanin al'ummomin biyu.
Wakilan ƙungiyoyin manyan addinai biyu na Najeriya, na Majalisar Ƙoli ta Addinin Islama da Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ne suka fitar da wannan sabon kundi da ke ɗauke da ƙa'idoji da masharuɗɗa na ma'amala tsakanin mabiya addinai domin samun wanzar da zaman lafiya. Aiki ne da ake yi tsakanin ƙungiyar haɗaka ta mabiya addinai don samar da daidaito da wanzar da zaman lafiya a Najeriya. Wannan ya biyo bayan samun karuwar furta kalamai na ƙanzon kurege da nuna kyama da ke haifar da tashe-tashen hankula, musamman ta amfani da kafofin sada zumunta ba tare da bin ƙa'idoji na binciken tantance gaskiyar lamurra ba. Madam Leah Solomon Lucy jami'a ce a ƙungiyar Kiristocin Najeriya waɗanda suka yi wannan zama tare da tsara kundin da aka fitar.
Mun samu wasu dokoki wanda zai sake igiza wannan tafiya na haɗin kai. So a cikin corner da aka yi nan, dole mu sake gina haɗin kai, mu ɗauke zuciya na ɗacin magana ma juna. Domin muka ɗauke, wallahi tallahi kasa za ta samu salama da daraja gwamnati da daraja musamman Musulmi da Krista a wannan kasa.
Kafin fitar da wannan kundi dai, sai da wakilan ƙungiyoyin suka yi zama na musamman domin nazari da ma bitar abubuwan da suka sanya a gaba. Hajiya Rakiya Munkaila wakiliya ce daga ɓangaren Majalisar Koli ta Addinin Islama da ta halarci taron.
Addini ba zai taɓa raba mutane ba. Kuma a zauna lafiya, ko kai Christian ko kai Muslim ko kai Jewish, duk inda aka ce addini, kar ka yi faɗa da wani domin wannan addinin shi da naka ba ɗaya ba ne. Dan ba abin da ya fi zaman lafiya, Allah ɗaya ne ya halicce mu. To shine abin da muka koya a nan da ya sa ba mu san waye Christian ba, ba mu san waye Muslim ba, muna amalan mu tare.
Cibiyar wanzar da zaman lafiya da sasanta rigingimu ta Najeriya da ta daɗe tana aiki a kan waɗannan matsaloli. Dr. Joseph Ochogu shine Darakta Janar na cibiyar wanzar da zaman lafiya da sasanta rigingimu ta Najeriya. Ya bayyana matakan da ya kamata dukkanin mabiya su ɗauka domin tabbatar da wanzuwar zaman lafiya.
Abubuwan da sauran mutane ya kamata su yi karatun wai wannan takarda wanda ya kama mutane addinin nan ne su karanta su gane abubuwan da Ubangiji yana sai a cikin takarda din, sai su bi. Ka bi na mutum, mutum je ya rude ka, wanda bai je rude ka ba shine Allah.
Baki dai ya zo ɗaya tsakanin mabiya addinai a Najeriya akan batu na wanzar da zaman lafiya da tantance gasken al'amurra, kamar yadda Sheikh Abdulrahman Sani Yakubu, limamin masallacin unguwar Maitama a Abuja, ya bayyana man.
Saboda gaskiyar magana, abin bakin ciki wanda shari'a ta hana mu, wato shine wato yaɗa jita-jita da yaɗa maganganu da ba su da tushe. To kuma za ka ga a wurin karatuttukan mu, a majalisanmu, a wuraren hudubar mu, za ka samu malamai suna yaɗa zantuttuka wanda ba su da tushe, wanda kila ma zantuttuka ne na ƙarya. Sai daga baya ko ma ka ga malami ya zo yana ba da haƙuri, yana cewa a yi haƙuri, maganar da ya faɗi ba ta da tushe, kuskure ne, wanda kaga duka wa'annan abubuwan ba su dace ba.
Haɗaka a tsakanin mabiya addinai a Najeriya domin wanzar da zaman lafiya ya yi tasiri sosai wajen kwantar da rigingimun da aka daɗe ana fama da su a tsakanin wasu al'ummu, musamman a jihohi irin na Kaduna da Filato. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
A jamhuriyar Nijar, hukumar gwamnati da ke da alhakin ƙididdigar jama'a da gidaje ta ƙasa, ENS, ita ce ta shirya tsab don gudanar da ƙididdigar jama'a da gidaje gaba ɗaya na ƙasa a karo na biyar a shekara ta 2026, inda kafin soma wannan aiki suka ba da horo da wayar da kai ga sarakunan gargajiya da suka kasance makusanta al'umma don cika burin wannan ƙuduri. Daga Agadez, wakiliyar Mutala Amadu na ɗauke da cikakken rahoto.
A shekarar gata 2026, cibiyar ƙididdiga ta ƙasa ENS za ta gudanar da ƙididdigar jama'a da gidaje na ƙasa baki ɗaya. Sai dai kafin soma wannan aiki, hukumar ta ƙasa ta ba da foro ga sarakan gargajiya. Aisha Ahmadu Usman, mai kula da sashen faɗakarwa a hukumar ƙididdiga ta ƙasa ENS, wadda kuma ta ba da foro, ta yi ƙarin haske.
Horon da muka zo mu yi ma sarakunan jihar Agadas tana da mahimmanci domin kowa ya san Niger, sarakuna su ne manyanmu. Sarki in ya tai wurin talakawa, mun ka shiga bayan sarki ya buɗe muna hanya, sai mu samu aikin namu ya je daidai.
Idan dai ba a manta ba, a duk shekara 10 ya kamata a yi wannan aiki na ƙididdigar.
Jama'a da gidaje a ƙasar Nijar, wanda na ƙarshe an yi shi ne a shekarar 2012 da ake shirin yin sa kuma a shekarar gata 2026. Honorable Umama Abu Hamid da wakilin ƙungiyar sarakan gargajiya a jihar Agadez ACN ya faɗi irin aikin da ya rataya a gare su.
Gaskiya wannan kidanya sarakunan gargajiya suna da babban role cikin shi. Na farin dai a yi sensibilisation, a wayewa mutane kai, saboda mutane ba su san menene recensement ba. Wasu sai su yi tamaha wani abu ne ko wani mishkila ne za a kawo musu. Da mun koma za mu shiga wannan aikin na wayewa kai.
To kowane muhimmanci ne ga ƙidaya jama'a? Hukumar ta ENS a ta bakin Isufu Tingidi, daraktan cibiyar ENS ta Agadez, ya yi ƙarin haske musamman ma jihar Agadez da ta kasance magama ta shige da ficen baƙi kala-kala.
Da kididdigan nan ne gobe in za a gina wani likita, za a wani rijiya, za a ta hayya, za wani aiki amfanin mutane, dole sai an san takaici so nawa ne wurin, sannan ake iya musu wani abu. Wannan gida gaba da ne za a yi ta kasa ga lokaci guda, kenan ba a barin kowa.
A ƙarshe dai hukumomi sun yi kira ga sarakan gargajiya na su ba da kai da fata don ganin an cimma gurin da aka saka a gaba. Magatakardan gwamnan jihar Agadez Saidu Bulhassan da ya jagoranci buɗa foron ya yi kira ga sarakan gargajiya kamar haka.
Honorable chef traditionnel, je voudrais insister sur ce dernier point, car
Ya ce, masu girma sarakan gargajiya, zai ƙara tunatarwa kan magana ta ƙarshe domin tana da muhimmanci. Kusan cewa ƙididdigar jama'a na da muhimmanci kuma aiki ne da bai shafi ayyukan da suke yi ba, walau na bariki ko na gargajiya da suke a yankunan nasu. Za a yi lissafin a inda kowa yake saboda muhimmancin aikin. Sannan kuma yana ƙara kira ga sarakan gargajiya cewa hakkin da ya rataya a kawunansu shine na faɗakar da jama'a muhimmancin abun, wanda yin shi shine zai fidda shakku ga zukatan jama'a.
Cela afin de lever toute appréhension.
A ƙarshen foron sarakan gargajiya sun samu ƙarin haske kan abubuwan da suke shige musu duhu game da ƙidayar, waɗanda kuma za su taimaka musu da zarar kowa ya koma yankin shi. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
Karancin ruwan sha na ci gaba da zama babban ƙalubale a ƙasar Chadi, yayin da sauyin yanayi, ƙaruwar yawar jama'a da faɗaɗa birane ke ƙara matsin lamba ga hanyoyin samar da ruwa. Duk da ƙoƙarin gwamnatin ƙasar da zuba jari wajen inganta samar da ruwa, musamman a yankunan da fari ya fi tsanani, miliyoyin mutane har yanzu na fuskantar wannan matsala. Hauwa Sama'ila ta duba mana yadda ake ƙoƙarin magance wannan matsalar da kuma irin tangarɗar da ake ci gaba da fuskanta.
Tun a shekarar 2019 ne gwamnatin ƙasar Chadi ta ƙaddamar da wani babban aikin samar da ruwa a garin Biteha, inda aka haƙo rijiyoyi masu zurfi domin amfani da ruwan ƙarƙashin ƙasa wajen sama wa manyan tankunan ruwa biyu da ke samar da ruwan sha ga birnin Abeche, birni na biyu mafi girma a ƙasar. Masu kula da aikin dai sun ce shirin ya taimaka wajen rage matsalar ƙarancin ruwa a cikin shekaru 3 da suka gabata, duk da cewa har yanzu ba a kai ga warware matsalar baki ɗaya ba. A cewar su, idan aka kammala mataki na biyu na aikin zuwa ƙarshen wannan shekara, za a ƙara yawan ruwan da ake samarwa zuwa cubic mita 25,000 a rana, abin da zai taimaka wajen biyan buƙatun mazauna Abeche. Sai dai ƙaruwar yawan jama'a a birnin na Abeche, wanda yanzu ya haura mutum 500,000, na ƙara dagula lamarin. A wasu unguwanni ana amfani da tsarin rabon ruwa, amma sau da yawa famfunan ruwa kan daina aiki. Wasu ma ba su da damar samun ruwan famfo kwata-kwata. Wata mazauniyar birnin Abecen mai suna Khadija ta ce har yanzu dole ne su riƙa siyan ruwa domin biyan buƙatun iyalansu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasa da kashi 10% na gidajen Chadi ne suka samu damar samun tsaftataccen ruwan famfo a shekarar 2024, lamarin da ke nuna girman ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta.
ده مويه وفر لنا في كارتي هاكي مويه ده زمان دخل مرة.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da sabon tsarin samar da ruwa, Ahmad Yusuf, ya ce rayuwarsu ta samu sauƙi tun bayan gina sabon tankin ruwa a unguwarsu. Sai dai ya amince cewa har yanzu akwai unguwanni da ƙauyuka da dama da mutane ke tafiya mai nisa domin ɗebo ruwa.
نقول لك شنو اللي يزيدكم لا تمام هي ما ناخذ دي المرة.
Babban sakatare a ma'aikatar ruwa da makamashi a Chadi, Nur Salah Hajar, ya ce gwamnati na buƙatar ƙara zuba jari wajen gina madatsun ruwa da sauran cibiyoyin adana ruwa domin biyan buƙatun jama'a da dabbobi da kuma noma. Shugaban ƙasar Chadi Mahamat Idris Deby Itno ma ya yi gargaɗin cewa ƙarancin ruwa ba wai matsalar rayuwa ce kaɗai ba, Har ma yana ƙara haddasa talauci da rikice-rikice a tsakanin al'ummomi. Wannan gargaɗi na zuwa ne yayin da rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya a kan ruwa da filaye ke ƙara yawaita a gabashin ƙasar. A watan Afrilu kaɗai, takaddama kan rijiyar ruwa a yankin Wadi Fira ta yi sanadin mutuwar mutane 42, yayin da makamancin rikici ta kashe wasu mutane 33 a yankin Hajar Lamis watanni 6 da suka gabata.
Rahoton.